Assalamu alaikum. Ya ku ‘yan uwana ‘yan Najeriya da faɗin Afirka gaba ɗaya. Ina so in yi kira ne gare mu akan wannan cuta ta coronavirus, wato COVID-19. Ya kamata mu sani cewa coronavirus ba ƙarya ba ce, kamar yadda muke ganin yadda komai ya canza a dukka faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Ita annoba gaskiya ce, saboda ta faru tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi annobar Amwas da sauran annobobi da dama a zamanin sahabbai. Ya kamata mu koma ga Allah, mu ji tsoron Allah, mu ci gaba da neman gafara daga wurin Ubangiji ko ya ji tausayin mu. Ba ku ganin yadda coronavirus ta kashe akalla mutane 30,000 a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci? A ƙasar Italy kaɗai sama da mutane 10,000 suka mutu sanadiyar wannan cuta ta coronavirus. A Najeriya cikin sati 2 an samu mutum 97 masu ɗauke da wannan cuta, bayan wasu suna akan gwaji yanzu haka. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu ci gaba da neman gafara, ko Allah zai ji tausayin mu. Kuma mu bi umarnin gwamnati da umarnin likitoci domin ƙauracewa yaɗuwar wannan cuta ta coronavirus. Mu yawaita wanke hannunmu da sanitizer, mu ringa amfani da face mask, mu daina yawan taɓa hancinmu da bakinmu da idanuwanmu da fuskarmu gaba ɗaya. Mu rage shiga cikin cunkoson mutane da gaisawa da jama'a da duk nisantar wani abu da zai kawo taron jama'a. Mu zauna a gida don kada mu taimaka wajen yaɗa wannan cuta ta coronavirus. Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu gaba ɗaya. Idan an samu alamun wannan cuta, sai a kira wannan nomba ta NCDC 08009700010, ko kuma a kira layin ba da taimakon gaggawa na emergency, wato 112, domin ba da rahoto akan wannan cuta ta coronavirus. Saƙo daga Arewa Motivational Speakers.